Bayan ya janyo hannuna, na fisge hannuna a cikin motar saboda ina ji cewa bai kamata a ce ma ya riƙa min hannu ba. Ta yaya za a ce ya riƙa min hannu haka? Sai na janye hannuna, sai na ce mishi, "Ina wuni?" Sai ce, "Haba 'yan mata, me kaman baki waye ba?" Sai na ce, "A'a." Sai na yi shiru. Sai ya rikice yana sai, "Eh, ranar na ce zan kai miki waya ko? Eh, ga wayarki." Sai na gaishe shi, irin like I'm not even comfortable a cikin motan, cewa ina ji ina son in zauna a motan kwata kwata saboda abubuwan da na ji suke min yawo aka gabaki ɗaya, saboda daga shigowa na yadda ya ja hannuna ya riƙe, hankali na bai kwanta da shi ba sam. Ji nake ina son na fita motan gabaki ɗaya saboda zaman motan gabaki ɗaya ya gundare ni. Zaman da na yi kwata kwata bai fi na minti 10 ba, amma ji nake tamkar na yi shekara ne a gurin, saboda ji nake abin da ban saba ba. Gani ga wani ɗa namiji kuma a cikin mota, abin da ban taɓa yi ba a cikin rayuwata, kuma ba ƙaramin mutum ba, babba. Saboda farkon da na fara ganin shi na ɗauka mutumin kirki ne, amma tunda na zo kusa da shi ya fara min wasu maganganu, to sai kwakwalwan kaina gabaki ɗaya ya kunce. Ji nake tamkar wannan mutumin ba mutumin da zan iya maganan arziki da shi ba ne ba. Kawai sai ya ɗauko waya a baya ya bani, Infinix ce. Da ya ɗauko ya bani, naga Infinix ce, amma I can't recall Infinix nawa ne ko kuma ya take, saboda dai na san dai kawai Infinix ce. Na karɓa, na ce mishi, "Nagode, ai na faɗa ma yayi taki ma zan kawo miki waya." Sai na ce, "Eh, ta gaya min." Sai ya ce, "To ga waya na sa, ga layi duka, layi ni na miki rijista da kaina, in kuma kina son da naki, kina da national ID card, sai ki je ki." Sai na ce mishi, "Babu damuwa, nagode, ina da ma layi." Abin da na faɗa masa kenan. Sai ce, "A fa godiya." Sai na ce, "A na gode." Ya ce ba irin godiyar nan yake so ba shi dai yanzu tunda ya kawo min waya, amma abu ɗaya kawai yake so da a gurina, in yi kissing ɗinsa da kaina. Sai na ce, "Subhanallahi." Irin like na fara nuna mishi ba zan iya ba, ba zan iya ba. Sai ce, da tunda ba za ki iya ba, ni zan yi da kaina. Irin like tunda na ga ya fara matsuwa kusa da ni, na fara ƙoƙarin cewa zan buɗe motar na gudu. Sai ya datsa motar ya kulle ta, babu inda zan iya fita kenan a cikin motar. Haka wannan mutumin ya kama ni a cikin motar nan, ya fara shafa min jiki, yana min duk abubuwan da bana so a cikin motar. Ya fara kisses ɗina everywhere a cikin motar. Na rikice kawai, na rasa ma me zan yi. Sai ba gani ba ina kuka a cikin mota wiwi tsakanina da Allah. Mutumin nan bai bani ba sai da ya hargitsa min jiki gabaki ɗaya, yayi abin da yake so da ni. Amma fa ba ya kusance ni ba ne, no, sai da ya ji yayi abin da yake so, ya taɓa duk inda bai kamata ya taɓa a jikina ba saboda ba halaliyarsa ba ne. Amma duk inda ya kamata a ce a jikina ina boyewa, daga kirjina zuwa ƙasa na, duk babu inda bai saka hannunsa ba a jikina. Ya tabbatar sai da ya taɓa su. Ya subhanallah. Bayan abubuwan nan da ya min a cikin motar, kuka kawai nake yi na fita hankali. Na ce dama akan wayan nan ne mutumin da yake tunanin cewa ya fanshe, saboda ai ya ce godiya kawai zan mai, kuma ya kamata a ce na nuna jin daɗi na da irin abubuwan nan da ya min. Sai ya ce min babu ma, idan ma bana so, idan ma bayan ya jagwalgwala ni, ya yi min duk abubuwan da ya ga dama. Wallahi inda kuka san matarsa, saduwa da ni ne kaɗai mutumin nan bai yi ba inda nake, saboda na takure, kuma ko yana son zai taɓa samun biyan buƙatarsa. A yanayin yadda na takure ɗan nan gabaki ɗaya, kuka nake yi. Ranar na yi nadamar haihuwa ta ma da aka yi gabaki ɗaya, saboda ji nake me yasa abin da zan aikata ba da ra'ayi shine abin da ya fi ƙona min zuciya. Abin da ba zan aikata da ra'ayi ba ake ƙoƙarin tusa min ra'ayi aikata shi a dole. Kusan babu abin da ya fi zafi a ce ana son ka aikata abin da ya zo maka a dole, ba tare da kai kana ji kana so ka aikata abin ba. To dole wannan abun akwai zafi, akwai fitan hankali. To saboda faruwar haka sai na ji ina kuka a cikin mota, ina kuka fitan hankali. Na rikice, ban taba bashi chance ɗin da zai yi abin da yake so da ni da kansa, saboda kwata kwata ji nake yi abin ma babu daɗi. Duk yadda kishiyar babanmu take gaya min abin yadda yake, da kuma ƴan uwana lokacin su zo suna zuga ni yadda abin yake, ji nake abin yana fita min kai. Dai da nake jin sa, saboda ina yawan jin na ban haka, dai da nake jin sa, amma ji nake wannan ba halali na ba ne, haramun nake aikata. To kawai sai ban ji ina son abin da yake min ba gabaki ɗaya. Oh. Bayan abubuwan da yake yi, sai na ji ina son in fita, kuka kawai nake yi. To ko me ya tuna sai ya daina, don har ya fara zare wandonsa. Wallahi ba zan ɓoye muku ba, har ya fara zare wandonsa. Kawai ko me ya tuna, da ya ga inda na birkice masa nake kuka a cikin motar, sai na ga ya kunna motar. Sai na fara roƙonsa in ya san girman Allah ya bani. To me ya tuna, kamar zai ja mota ya tafi. Ko me ya tuna sai ya sake tsaya. Ƙarshen sai ce min zai canza min wayan, ko iPhone ne zai kawo min ita. Fita ne kawai ma ba da niyyar ma in karɓi komai daga gurinsa ba. Kan na fita sai ya yi unlocking motar ɗin ta gurinsa, sai ya fita ya zagaya, sai ya buɗe ta da ke da keys ɗin hannunsa, sai ya buɗe min ta inda nake, ya riƙo kwali wayar da kuma wasu shefin wanda ma ban tantance ko menene ba. Har yau da nake gaya muku ban tantance menene a cikin ledar ba, saboda ban buƙatan ganin su ko kaɗan. Haka ya ci gaba da ce min in fito. "Kuka kike yi yanzu? Da abun nan da na miki shine kike kuka yanzu? Me aka yi anan? Wannan ai ki dama baki waye ba, wannan ai shine soyayya zamani. Yanzu dan abubuwan nan da na miki yanzu ko ke ya kika ji? Masha Allah, Allah ya hore miki, Allah ya hore miki." Irin like kina son ya yaba abin da ba nashi ba ko kuma abin da ba halaliyarsa ba. So kawai sai ce min, "Ki karɓa, ki karɓa." Kawai ban da ta cewa, kuma ya riga ya faɗa cewa zan kai, in ma ban kai ba duka zan sha. Sai na karɓi wayan, na karɓi leda, na tafi. Yana cewa, "Ba godiya, bara ki min goodbye hugs ba?" Sai kawai na juya ina tafiya, na shiga gida na kai waya.
To kishe babata daga ganin kukan da na sha da sauransu, ta san komai ya fara kankama. To sai na ga tana cikin farin ciki, "Oyoyo, oyoyo, barka da ɗiya arziki ko kefa." Ta sake ta ajiye, ta fara ɗaura min darussukan nan nata da bana son in ci shi. Kusa me ya faru next da mutumin nan ya zo? Sai na fita. Da na fita, na je ina jingine da ƙofar gidanmu, nake matsa inda yake, ina kallon motarsa. Ya tsaya iya tsayawansa, ya tsaya iya tsayawansa har ya tafi. Ban je ba saboda ya fito, ya yi in so in shiga motar naki, ya yi in zo in shiga motar naki. Na tafi, duk abin da zai gaya min ya gaya min a nan. Amma ba duk da haka kakkuce na tsira, saboda fito wanda yayi da ya kalli ba idon mutane, sai da ya kissing ɗina kuma ya sumbace ni, ya rungume ni kafin ya bar gurin. Me ya faru? Ashe da ya kira yayata ya gaya mata cewa fa na zo amma na ki shigar mota, amma kuma gashi ranar fa ya fara samun nasara, don har 50,000 ya tura mata a cikin account ɗinta, wanda kuma ya ce ta bani ne saboda bani da account number, ko irin an Opay ɗin nan da ake buɗewa ni bani da ita. Saboda to wa zai bani kuɗi da nake tunanin cewa zan buɗe account number? Ya turo 50,000 a Opay ɗin yayata, wanda ya ce a bani. Sai suka ɗauki 10,000 suka bani, suka ce to su ma za su riƙe 10,000 10, sauran 10,000 za a yi amfanin gida da shi, babu damuwa. Kuma na ansa saboda ina buƙatar kuɗin, tabbas na amshe su. Me zai faru next shine da ya faɗa mata gashi gashi abin da nake yi, ya sha zuwa ina masa wannan abin. Kawai da ya gaji, ban san me ya haɗa musu ba, me ya gaya musu, shikenan abin da kishiyar babata ta yi, suka kama ni a ɗaki, suka mini shegen duka, suka tuɓe ni tsira ɗan lazi na haihuwar uwata, suka yi viewing ɗin bidiyo na, suka yi min bidiyo da kuka sani, bidiyo suka ɗauke ni suna gaya min yadda zan yi, idan ban yi ba zan sha duka. Suka min bidiyo ina a cikin ɗakin. Bayan sun min dukan ne fa, sai da aka min shegen duka tukunna aka ce na je na yi wanka. Na fito da wanka da ni da towel ɗin, aka min bidiyo ana cewa in sake jikina, in buɗe towel ɗin, ana kwatanta min yadda zan yi in buɗe jikina. Wallahi tallahi, ban inda kuka san cewa ana ja na ne da igiya in aikata wannan abubuwan da ba na son aikatawa, haka na ji ina son na yi duk abubuwan da suka ce. To kawai sai na fara tunani, to menene daɗin rayuwata? Ina da wanda zai saka ni ne ko ya hana ni? Ba ni da wanda zai saka ni ko ya hana ni. Domin haka sai na fara tunanin cewa ma to duk rayuwata gabaki ɗaya bata da muhimmanci, rayuwata da nake ma gabaki ɗaya bata da mutunci, saboda to me ma nake so na yi? Ai sai abin da suka ce, tunda su suke riƙe da ni, wanda ya kamata a ce sun damu da ni, yan ba su damu da ni ba, to me ya kamata a ce na yi? Siraɗan lazina a gaban mahaifiyata da 'ya'yanta guda biyu suka fara min bidiyo yadda suke so son ransu. Wani guri har su ce in kama nonuwa na ina wasa da su, yadda za a min bidiyo da kyau. Bayan wannan bidiyo an ban san manufar bidiyo ɗin nan ba, da kwana 2 sai alhajin nan ya ƙara zuwa. Sai kishi babata ta kira ni ta ce to in zo. Da na zo sai take gaya min cewa wannan bidiyo ɗin da na ga ta ɗauka, na gan su, wallahi ban san munin bidiyo ɗin nan ba, ban san yanayin da bidiyo ɗin nan ba keke ba. Sai da ta bani wayar ta ce to in gan su. Na ga bidiyon nan, a tabbacin cewa ina gani wannan jikina ne, wai shin wannan ɗin ni ce? Irin like gashi abubuwan da nake aikata a cikin bidiyo ɗin, saboda duk karan, duk volumes ɗin da yake cikin bidiyo ɗin an cire shi saboda babu ƙara a ciki. Don da akwai ƙara za ku ji lokacin da ake ce min in yi kaza, in yi kaza, amma an cire ƙara, sai ku rantse ku ce da son ra'ayina ne nake in juya mazaunai na tsirara, in juya gabana, in kwanta a gado, duk a ɗauki farjina da duk wasu abubuwan da za a yi min a cikin bidiyo. Na san mutane da yawa za su riƙa tunanin cewa wannan abun wai shin ya faru? Ya faru. Da bai faru ba, ba zan faɗa muku abin da ya faru da ni ba, saboda ni karan kaina tunani nake wai shin ya faru in ma ko bai faru ba, saboda ni karan kaina ina son na samu tabbacin cewa ya faru in ko bai faru ba. To kun ga kenan kuma baku da hurumin ƙaryata abubuwan da nake gaya muku, saboda ni da ya faru a karan kaina ina imagine cewa wataƙila bai faru ba, amma kuma tabbas tunda na san cewa a kaina ne, ina da tabbacin cewa ya faru, tunda gani ina zayyanowa tamkar a wani labari na ɗauko shi. Sai take gaya min, kin ga wannan bidiyon ɗin shi muka turawa, akan bidiyon nan ya ce zai ba mu 500,000, saboda bidiyon nan da ya ce mu miki yana so ne ya tabbatar da cewa baki taɓa sanin wani ɗa namiji ba, shi yasa ya ce a ɗauki bidiyon ki da jikinki, idan ya gani zai gane, domin haka ya saka. Kuma ƴan uwanki duka gabaki ɗaya ba irin matan da yake so ba ne, shi yasa ma kika ga nake ɗora ki akai, ba wai ko don ni bana son kuɗin ko kuma bana son
Alari mini joli ma do.
Domin haka
Mini ma doli. How many minutes? 30 seconds. Yawa.
Doli ma ya.
Doli ma ya ba?
Dole ne ki tabbatar da cewa idan kika je zaki abin da yake so, kuma zaki duk abin da ya saka ki.
Doli flower ba.
Domin firar taku yau ba a ƙofar gidan nan ba ne, za ku je can wani guri ne zaki raka shi. Domin haka ki tabbatar da cewa idan kika yi wani abu stupid, hatta mahaifinki sai na tura masa bidiyon nan, na faɗa masa cewa a cikin wayarki na Kuma duk wanda ya zo min da wata hujja, wannan ita ce makamina.
1 minute.
Zan ce musu kin jima da lalacewa saboda a wayarki na kama.
Eh, na one boro.
Ko baki da wayar ce? Na ce ina da shi. Ta ce to a wayarki zan ce na kama su. Ban so na biyo miki ta wannan hanya ba Asiya, amma kin tunzura ni. Dole ne 500,000 ɗin ne muku ba. Nan daga nan zaki fahimci duk abubuwan da nake. Wallahi tallahi sai dai kawai ku ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
One minute second no.
A ranar da na bi mutumin nan ya je duk abin da yake so da ni, a ranar na rasa mutunci na, saboda Kusan kwana ne a gurin saboda kusan ƙarfe 2:30 ya dawo da ni gida. Idan na gaya muku irin masifan da nake ciki ko kuma irin bala'in da nake ciki, duk ba za ku iya kwatantawa ba. Amma menene, daga faruwar wannan abin so ɗaya tak, na ji na tsani kaina, na ji ba na son kaina, na ji mene, wace ce ni, me nake yi? A ta ƙarshe shi kuma ya ji romo, ya dage wa kishiyar babata ko nawa ne ya take so zai bani, zai bani saboda na zama tashi kaɗai. Kishiyar babata babu inda ba mun ba, an min dukan, an min masifan, an min duk abin da ake yi, amma ji ne na ƙeƙashe tunda abin da nake tattalin sa ma na rasa. To menene zan ji ba zan rasa? A ƙarshe sai ta yi min barazanar cewa to in tattara kayana in bar mata gida, in je in nemi dangin uwata ko kuma na nemi dangin ubana na je, ba za ta zauna da ni ba. Shi yasa na je ina son na kawo wannan ƙarar. Na riga da na kai ƙara na gurin Ubangiji, amma ina son ku bani mafita. Bani mafita, ya zan yi? To masha Allah, Asiya tana buƙatar mafita. Ni kuma a nan abin da zan gaya miki shine addu'a ba cewa ake yi an yi ta ba, a ci gaba da yin ta. Sannan for a while idan kina da dangin mahaifinki kamar yadda kika ce suna Najeriya, idan kina ganin a cikin su ba za a rasa nagari ba. Ki samu ɗaya ki masa bayanin abin da ke faruwa da ke. Saboda shiru da kike yi a bayanin da kika mun da a bayan fage kamar like it's not ordinary, ganin take kamar an mata asiri, which is ba za ta iya gaya musu duk abin da take so ba. Tana ji a ranta amma ba za ta iya furta ma wani matsalar ta ba. Amma kwatsam gashi dai ta kawo mana shi a nan.
Joro lima don second.
So wannan ikon Allah ne, wato muna da bakin ji mu ji labarin abin da ya faru da Asiya. So bayan wannan idan dai kina ki ƙara da addu'a saboda warware wannan matsalar.
Eh, yes, na only one. Then be joro lima na.
Saboda wahalar da zaki sha a gidan ya fi miki wanda zaki je. Sannan a cikin maneman ki idan kina ga akwai wanda yake serious, ki kawo shi kawai ki aura, saboda idan ba auren kika yi ba, ba za ki taɓa samun wannan nutsuwan ba. Duk da dai a labarin da Asiya ta ba mu tana da burin karatu da sauransu, ki manta da duk wannan. Yanzu mutunci ki shine babba a gaban ki. Ki samu gurin ki koma gidan dangin mahaifinki kawai ki zauna, ba za a rasa nagari ba. Eh, insha Allah. Amma ba san me masu sauraro za su faɗa ba. Kuma sai ku kawo naku sharhin da kuma abin da kuka ga ya kamata a ce Asiya ta yi. To ma'assalam, kada ku manta ku danna subscribe, kada ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura shi. Sannan kuma har ila yau, ga wanda suke son su ba mu labarin su, abin da ya danganci rayuwarsu, sannan su tabbatar mai amfani, ga numban WhatsApp ɗina directly 081 6585 4469. Wannan shine WhatsApp number na, amma magana ta WhatsApp directly insha Allah. Na gode.